Shekaru 50 kenan da shahararren ɗan damben zamanin na Amurka, wato marigayi Muhammad Ali, ya samu nasara a fafatawarsa da George Foreman, wadda aka yi mata laƙabi da Rumble in the Jungle, a birnin Kinshasa na Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Wannan wasa mai cike da tarihi ya ƙayatar matuƙa, kasancewar 'yan damben biyu zakakurai ne da ke ajin masu nauyi, kuma kowannensu tauraruwarsa na kan haskawa ne a wancan lokaci. Da fari an yi zaton Foreman zai samu nasara akan Muhammad Ali, kasancewarsa wanda ba a taɓa doke shi ba a fagen dambe, kuma shine ɗan damben da ya doke mutane biyu da suka taɓa yin nasara akan Muhammad Ali, wato Joe Frazier da Ken Norton. Sai dai wannan hasashen tuni ya sauya, inda Ali ya samu nasara a kansa bayan ya yi wa Foreman ɗin wani dakan sakwara a turmi na takwas. An gudanar da wannan damben ne a birnin Kinshasa na Congo a cikin dare a ranar 30 ga watan Oktoban 1974, wasan da ake ganin kashi 1/4 na al'ummar duniya sun kalle shi, ciki kuwa har da akalla mutane miliyan 50 da suka kalle shi kai tsaye. Shi ne wasa mafi ɗaukar hankali da ya samu 'yan kallo daga sassa daban-daban na duniya a jerin ɗaukacin wasannin da suka gudana a ƙarni na 20.
And sing like a bee. George can't hit what his eyes can't see. Now you see me, now you don't. You think you will, but I know you won't.